Tirƙashi yadda Malam Pantami ya fashe da kuka akan auren fitaccen jarumin Kannywood ɗin nan Adam A. Zango ya nasiyar aure.
Idan mutum ya duba shi aure, idan aka yi shi abun taya murna ne, ana attahani, ana congratulating mutum, abu ne na taya murna. Shi yasa muke zuwa an yi aure a yi ta nuna murna, ana taya juna farin ciki, har ana walima.
To dai kamar yadda kuka saurari wannan bayanin, Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi tsokaci inda ya yi bayani akan aure da kuma nasihun aure. A cikin wannan bidiyon da muke tafe da shi, muna tafe da shi ne dangane da yanayin yadda Adam A. Zango ya yi aure da kuma yadda malam ya yi ƙoƙarin fashewa da kuka a lokacin da yake nasiyar auren, inda yake cewa aure kamar mutuwa ne. Kamar yadda yau idan aka ce aurenka ya zo, za ka ga an taru a ƙofar gidanku ana ta farin ciki da murna. Haka zalika yau idan kai ne ka mutu, to haka jama'an nan fa za su ƙara taruwa. Amma dai ku biyo ni domin ku ji yadda wannan nasiha ta kasance mai ratsa zuciya. Sai dai kafin nan, muna roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami, Malam Pantami ɗin ya so ya fashe da kuka a lokacin da yake yin wata nasiha ga aure, ko kuma na ce a lokacin da yake wata nasiha ga ma'aurata. A cikin wannan bidiyon za mu yi muku amfani da bidiyon nasihar da ya ne domin saƙon ya isa zuwa ga kunnen Adam A. Zango akan zaman aure. Kamar yadda muka bayyana muku wannan bayani akan yadda idan a taron aurenka ya zo za a yi ta murna, to yau idan aka ce kai ne ka mutu ma fa haka za ka ga jama'a sun taru suna ta taya ka, suna ta taya 'yan gidanku jimami tare da addu'a akan Allah ya ji kanka. Sannan ya ba da wasu nasihu akan yadda amarya ya kamata ta yi wa mijinta biyayya, domin aljannar mace tana ƙarƙashin mijinta da zarar an ce yau an kai ta ɗakin mijinta. Daga cikin kuwa jaruman Kannywood mun ga irin yadda su Bashir Mai Shadda suka yi sha farin ciki, inda suka bayyana farin cikinsu a fili tare da su Falalu A. Ɗaurayi da dai sauran wasu da ke da ruwa da tsaki a masana'antar Kannywood ɗin, inda suka bayyana farin cikinsu akan auren fitaccen jarumin Adam A. Zango. Ba ma iya wannan ba, maluma da dama wasu sun yi magana, sannan kuma wasu suna tsokaci akan aure. Wasu maluman suna yawan nasihu tare da wasiya akan aure da yadda mace za ta zauna da mijinta zaman lafiya da ma dai sauran wasu abubuwa. Wanda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Sheikh Malam Daurawa ya taɓa yin wata magana akan ma'aurata ɗin. Amma dai duk ma mu ajiye waɗannan a gefe, ku kalli wannan bidiyo na Malam Pantami ɗin a dangane da yadda ya yi cikakken jawabi akan aure da kuma yadda mace ya kamata ta yi wa mijinta biyayya a lokacin da zamantakewar aure ya haɗa su ɗin. Ku kalli bidiyon kamar haka.
Idan mutum ya duba shi aure, idan aka yi shi abun taya murna ne, ana attahani, ana congratulating mutum, abu ne na taya murna. Shi yasa muke zuwa an yi aure a yi ta nuna murna, ana taya juna farin ciki, har ana walima. Amma rasuwa kuma abu ne na bakin ciki da jarrabawa da take sosa zuciya, wani lokaci da sa ido ya zubar da hawaye. Idan muka duba ƙarshen ta'aziyya na rasuwa da ƙarshen taya murnan aure, dukkaninsu iri ɗaya ne. Shine idan aka yi mutum rasuwa, za a zo a masa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, inna lillahi ma a'ata, zuwa ƙarshe Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Ana kammala sai a ce sai haƙuri. Sai me? Sai haƙuri fa. In mutum ya aure, za a zo a masa addu'a, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. A ango ka ji daɗi, a kaza kaza, muna murna. An kammala sai a ce sai haƙuri. Yadda ake gaisuwa na rasuwa haka ake gaisuwar murnar aure. Menene wato ƙarshen su? Kowanne an kammala sai a ce sai haƙuri. Me wannan ke bayyana mana? Dukkan nasaran aure in ba yi haƙuri ba, ba a samunta. Yanzu dukka wani wanda ka gani a duniya ana ji da shi, yanzu ga aran ma mahaddacin Qur'ani iya jan baki, inda iyayenmu da suka haife shi ba su yi haƙurin zama da juna ba, da ba mu samu wannan alherin ba. Manyan limaman harami da ka gani suke limanci, irin su Sheikh Sa'ud bin Ibrahim Shuraim, su Sheikh Sudais hafizahumullahu ta'ala da makamantan su Sheikh Hudhaifi a Madina, dukkan fa da sakamakon haƙurin aure aka same su. Inda ba a yi haƙuri ba, da wannan alherin bai samu ba. To.
Abun da nake so mu gane shine fa aure alheri ne mai girma, amma ba a samun alherin sai miji ya fi ƙarfin zuciyarsa, mace ma ta fi ƙarfin zuciyarta. An kai tunani nesa tukuna sai a samu alherin. Wannan ya sa taya murnar aure da kuma ta'aziyya na rasuwa ƙarshen su duka shine sai haƙuri. Ladan rasuwa sai kai haƙuri Allah ya baka. Alherin da ke cikin aure, miji da mata sai sun yi haƙuri da juna Allah ta'ala zai ba su. In ba yi haƙuri ba, ba za a samu wannan ba. Shi sa sharaɗi ne idan ana son alherin aure a yi haƙuri. Haƙurinmu ne yake gajiyawa. Maza haƙurinsu ya yi ƙaranci, mata haƙuri ya yi ƙaranci. Na biyu, kyautata wa juna ya yi ƙaranci. Na uku, tuna alherin juna ya yi ƙaranci. Na huɗu, godiya ga Allah ya yi ƙaranci. Waɗannan su ne irin matsalolin da suke mamaye gidaje a yanzu, ya sa muke samun kanmu a cikin halin kakanikayi. Wajibi ne mu yi ƙoƙarin kyautata wa juna. Akwai misalai da dama na magabata da ke nuna mana haƙurin aure tsakanin maza da mata. Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi yana cewa aqamat Ummu Salih ma'i 20 sana lam nakhtalif ma'aha fi kalimatin wahida. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, ya ce na zauna da Ummu Salih iyalinsa shekara 20, ya ce wallahi ba mu taɓa samun saɓani na kalma ɗaya da ita ba a rayuwa. Ba mu taɓa zama muna musu ba. 20 years suka yi tare amma ba a yi musu ba. Saboda me? Ba wai ɗaya bai ɓata wa ɗaya rai ba ne, shine idan ɗaya ya ɓata ɗaya rai, ɗayan baya ba da amsa. In ka ga abin da zai sosa maka rai daga wurin iyali, ko ka fita gaskiya, to ka fi ƙarfin dokin zuciyanka. In kin ga abin da zai faru daga mijinki, ko kin fi shi gaskiya, ki fi ƙarfin dokin zuciyanki. Idan kowa ya hau dokin zuciya, to ba za a fahimci juna ba. In ko za a fahimta, sai bayan an yi barna tukunna a fahimta, a zo a ba wa juna haƙuri. Wannan barnar da kuma lafuzza marasa daɗin za a shekara 20 ko 30 ana tuno su, don an riga an faɗe su. Mu duba maganar da Ummu Darda da Abu Darda suke. Yana ce mata idan kin ganni, radiyallahu anhuma, in kin ga na yi fushi ki yi haƙuri. Ke ma idan na ga kin yi fushi zan yi haƙuri, ba zan baki amsa ba, saboda idan dukkanin mu bi muka haura ba za a fahimci juna ba. Don haka in kin ga na yi fushi ke ki haƙuri, ke ma idan na ga kin yi fushi insha Allahu ta'ala zan yi haƙuri, ba zan ɓata rai da ke ba. Ko da ka fi iyalinka gaskiya, in ranta ya ɓaci ta riga ka ɓacin ran, to ka da abun wasa, haba gimbiya, haba ummuwa na zo mana, wannan fushi ne nawa za a sayar mun shi, zo zan saye shi, a zan sayar maka 10,000, a to na taya 5,000, ka da abin raha. Ke kuma idan ya mai raha kar ki da kidan bunu ba zan sayar ba, ba haka ake yi ba. In ya mai da abin raha sai ki dan sassauto, ko ba komai ki dan yi murmushi. In kika ga mai gida ya fusata karki ta to kai me yasa kullun sai faɗa, karki haka. A haba mai gida, to wannan abu ya za a yi, wannan fushin ya za a yi ne yau na saye shi, yau me zan yi ne tukunna a yi wannan fushin ya tafi, a to sai kin biya, sai kin yi kaza da kaza, to nawa zan biya, a to aikin sai da zaki ki biya, sai a mai da abin raha. In aka yi wannan to sai ga cikin taimakon Allah ta'ala an magance matsala. Amma in dai ba haka ake ba to fushin ba zai kare ba. Dole idan miji da mata suna tare a gane babu ma'asumi. Dole miji zai miki kuskure, dole zaki masa kuskure. Mu duba hadisi cikin Sahihul Jami a mujalladi na 4 hadisi na 171 da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairi su ne waɗanda idan sun yi kuskure suke tuba zuwa ga Allah ta'ala. So da haka wajibi ne ki ɗauka mijinki mai kuskure ne, kai ka ɗauka matarka na iya yin kuskure. Amma me alherin a yafe wa juna, a tuna alherin juna. Banda wannan, ga maza mafiya yawa na fi ba mu laifin a wani ɓangare, ba wai don duka laifi namu ba ne, saboda bisa ga yanayin halittarmu mu ya dace mu fi haƙuri, bisa ga yanayin halittarmu mu ya dace mu fi juriya, bisa ga yanayin halitta mu ya dace mu fi haƙuri da kuma yafiya, bisa ga yanayin halittarmu mu muke shugabantan gida, shi kuma babba juji ne. Wasu al'amuran dole kai ne ake so ka nuna tsari na shugabancin da za ka iya mu'amalantar matsalolin gidanka, kuma ka gane cewa duk alherinka a duniyan ana so a gane mai alheri babu wanda ya kai alherin da kake a gidanka. Ga hadithin Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Da kuma wata riwaya, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Wannan hadisi yana cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 284. Kaga me yake bayyana mana? Mafi alkhairunku shine mafi alkhairunku ga iyalansa. In kana so ka zama mafi alherin mutane, to ya zama alherinka ga iyalanka yafi na ko'ina. Kana yafe mata, kana haƙuri da halayenta, kana ƙoƙarin gyara mata kurakurai ta hanyar da ya dace, kana ƙoƙarin yi kyautata mata, kana ƙoƙarin ba su ɗan kuɗin kashewa, kana ƙoƙarin ilmantar da ita, ta gani a fili cewa tausayin nan na haƙiƙatan ne, ba a baki ba ne, tausayi ne na haƙiƙa. Mu gyara gidajenmu, ya zama gidajenmu waje ne da za mu samu nutsuwa, ya zama akwai tausayi da mawadda. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, cikin Suratul Rum kenan, aya ta 21. Mu yi ƙoƙari ya zama gidanmu a samu as-sakina, gidanmu a samu ƙauna, gidanmu a samu tausayin juna. Wannan ba zai yiwu ba sai mun yi haƙuri, sai mun fi ƙarfin shaidan akan zukatanmu. Allah ta'ala ya ƙara mana.